Tun gabanin karatuwar zaɓe, 'yan ƙasa masu hangen nesa sun jima suna hasashen cewa manyan 'yan takarar arewacin Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Mejo Hamza Al-Mustapha, ya kamata su haɗe kai su marawa mutum ɗaya a cikinsu baya domin ƙwatar 'yancin yankinsu, musamman duba da irin yadda a wannan lokacin 'yan kudancin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC sun samu ɗaurin gindi sosai, sun samu gata, kamar da Dr. Ahmad Gumi yake cewa su ke riƙe da, wato mu 'yan arewa mu ke riƙe da kan su, kuma su ke da tatsa, kamar wata saniya ce muka riƙe musu ƙahon saniyar, su kuma tatsa suke yi. Duk da irin roman demokuraɗiyyar da 'yan kudancin Najeriya ke sha a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, amma hakan bai gamsar da su ba har sai da suka haɗa da kashe 'yan arewacin Najeriya tare da ƙone musu dukiyoyi game da korarsu waɗanda Allah ya ƙaddara cin abincinsu a kudancin Najeriya. Kusan ma iya cewa a tarihin Najeriya tun bayan da aka fara demokuraɗiyya zuwa yau, babu wani lokaci da 'yan kudu suka samu dama irin ta wannan lokacin na mulkin APC, kuma suka yi amfani da ita wajen zub da jina ne na 'yan arewacin Najeriya birjik. Allah kaɗai san adadin al'ummar arewa mazauna kudu waɗanda aka yi wa kisan gilla a kudancin Najeriya. To kaga kuwa ya kamata a ce manyan arewa su haɗa kai, su yi ƙoƙari su zaɓi wanda suka fi kyautata zaton zai kishin arewa, zai kuɓutar da arewa, su canja waccan jam'iyya wacce ake ganin jam'iyya ce da 'yan kudu su suka fi ƙarfi a cikinta, ko da ku a ce ɗan arewa ne aka tsaida. A ƙarshe duk bayan wannan, daga bisani mun samu rahoto cewa Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda shine wanda aka fi kyautatawa zato wajen nagarta da kishin al'ummar arewa, wanda aka fi kyautata zaton in ya karɓi shugabancin Najeriya al'umma za ta tsira daga halin da take ciki na matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, sai gashi ya ainihin wato ko an samu rahoto daga wani shafi mai suna Hausa News Reports cewa ya marawa, wato ya janyo Alhaji Atiku, mana dai jam'iyyarsa ta marawa PDP, wato jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar baya. Bari mu karanta wannan rahoto na Hausa News Reports. Suka ce da ɗumi-ɗuminsa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AA Hamza Al-Mustapha ya janye takarar shi ta shugaban ƙasa, ya marawa Atiku baya a zaɓen 2023. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Action Alliance AA Mejo Hamza Al-Mustapha mai ritaya ya janye takarar shi ta neman shugabancin Najeriya, ya marawa Atiku baya a zaɓen shekara ta 2023. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Action Alliance AA Mejo Hamza Al-Mustapha mai ritaya ya janye takarar shi ta neman shugabancin Najeriya, ya marawa Atiku baya a zaɓen shekara ta 2023. A cikin bayanan Al-Mustapha ya ce Atiku shine ɗan takarar da shirya kada APC kuma ke da ƙuduri ingantacce don ceto Najeriya daga halin da take ciki a yanzu. Allah ya baiwa Atiku nasara shekara ta 2023, ya sa zama alkhairi ga Najeriya. Daga Comrade Nura Senior.
Atiku, mulkin Najeriya, Atiku, Atiku.
I want to thank all Nigerians from all the states of the Federation who in the last 6 months have come out to show solidarity, to show support to our great party and to myself. Let me promise Nigerians that we shall never disappoint you. If you give us your mandate, we promise to live by our promises, to make sure that we have a united country, that we have a peaceful country, a buoyant economy for our country, and that we have the best education for our children. And also, we devolve powers to our states and local governments with corresponding resources. God bless you, my fellow citizens of Adamawa State.
A gefe ɗaya kuma, ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci wanda ya fice wajen faɗin gaskiya game da wayewa da al'umma kai, Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, ya ja kunnen 'yan Najeriya kada su kuskura su zaɓi wanda a tarihinsa ya yi sanadiyar zub da jinanan 'yan arewacin Najeriya da yawa. Malam ya gargaɗe mu kada mu kuskura waɗanda suke kashe mu, suke zub da jininmu, yanzu kuma su zo su lallaɓo su ce wai mu ba su ƙuri'a.
Kuma kuna nan kuna ta kashe mana mutane, kuma kuna nan kuna neman yanzu nan gaba ku ce wai wani Bayarabe zai fito yana neman shugaban kasa, za ku sha mamaki. Wallahi tallahi manyan ƙasar nan ku tsaya ku gyara, an baka ba za ku barar wa kanku siyasar ku, dan babu tsinannen da zai zo ya kashe mu kuma ya fito ya ce zai nemi wani kujera mu taimake shi. Yawwa, in kuna da wata makama, mu ma muna.
Haka shi ma dattijan malamin nan wanda ya shahara wajen faɗin gaskiya, wanda aka san shi da rashin tsoro da kuma ƙoƙarin kwatanta bin gaskiya a duk inda take, ya ji hankalin 'yan Najeriya da su iya bakin ƙoƙarinsu su riƙe makamin ƙuri'arsu domin su kawo canji.
Jama'a, mu riƙe ƙuri'a da kyau, mu yi ƙuri'a ba don mu karɓi kuɗin wani ba, ba don kabilanci ba, ba don cika baki ba, mu yi don rayar da ƙasarmu da imani, mu yi don rayar da ƙasarmu da lafiya da zaman lafiya.
Cewa ya yi aiki sosai a can Lagos. Wannan kuma tabbas Tinubu ya yi aiki, amma ya kashe musulmai kuma. An fahimta? Kaga makashi kusa, maceci nesa. Tsaka mai wuya kenan.
Haka shi ma bajimin malami Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto ya shawarci 'yan Najeriya kasancewar duka sati ɗaya rage zaɓe su yi dage da addu'a sannan su yi azumi akan Allah ya zaɓa musu wanda ya fi dama-dama.
Za a bambanta aya da tsakuwa ko? To Allah ya sa ba ku manta da addu'a ba. A tahi tsaye, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, mu mai da al'amarinmu ga Allah. Allah mahaliccinmu ne, mu bayansa ne, yana Allah mai ganin tausayi ne. Mu tashi da yau kau kowa ya koma kwana illa ɗan kaɗan, a tashi ai ƙiyamun laili, a yi ta karatun Ƙur'ani, a yi ta istighfari, a yi ta tasbihi da tahmidi da takabiri da halala cikin dare, mu yi tawassuli da su, mu yi addu'a, ya Allah zaɓin da za a yi jibi, na farko dai Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Sannan na biyu, Allah ka taimaka mana ka daidaitar da mu ga zaɓin mutanen kirki. Mutanen kirki masu ‘yar dama-dama, don babu na ƙware ga iccin kushewa. To masu ‘yar dama-dama, amma ko gidan giya ai akwai masu ‘yar dama-dama ko? To masu ‘yar dama-dama, masu tsoronka, masu tausayin talakawa, mu tashi tsaye ga addu'a. Sannan a gama da azumi, muna da kwanakin azumi, ga Litinin banda gobe in Allah ya kai mana rai, ga Alhamis. Kowa ya yi ƙoƙari ya yi azumin nafila, mu yi tawassuli da azumman nan namu, wayanda za mu yi ranar Litinin da ranar Alhamis, mu yi tawassuli da su, mu yi addu'a, Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya, a ƙare shi lafiya. Duk matsalolin da ake hangen su faru ranar zaɓe ko kafin zaɓe ko bayan an ƙare zaɓe, Allah ka kwantar da muna da su, ka kare mu daga gare su. Sannan Allah kuma mun kai ƙoƙon mu, Allah ka zaɓan mana mutane masu dama-dama, masu tsoronka, masu tausayin mu. Mu tashi tsaye ga wannan addu'ar. Insha Allah in mun kai, Allah zai daidai, zai ba masu dama da waɗanda sun kafi waɗannan. Waɗannan kan sun wahala, sun wahalar. Ko ba su wahala ba? Kaga al'adar gaskiya ko? Yau wa'annan na kuka da su, mutanensu. Duk 'yan Najeriya na kuka, amma waɗanda fi kowa kuka mabiyansu. Mabiyansu ga sunan sun hito suna suka su. Ai wannan ba an yi shi don neman kaza ba, an yi shi don a kada mu. To me in kun faɗi? Sannan in ya kashe ku yayi laifi, ba riga ta kun ka shiga ba sannan kun ka ci. Da yawan waɗanda na ci zaɓe tsakaninku da Allah in ba da rigar Buhari suna cin zaɓe, ko zaɓe ba suna shiga in ba don da Buhari ba. A to me illa in ya kashe ku yanzu? Yadda kun ka ɗauki ƙaddara ci lokacin nan, haka sai ku ɗauki ƙaddara faɗuwa. Wanda duk Allah ya ƙaddara da faɗuwa shikenan sai ya ɗauki ƙaddara, haka Allah ya ƙaddaro. Ai ba kullum take juma'a ba. In wasu ba su haɗuwa wasu hau, ai da kai da baka hau ba. Don haka ya fike wanda a sama ya faɗi. Sai a juya kuma a gani, a samu sabbin hannaye. To Allah ka ba mu na ƙwarai. Duk inda suke Allah ka zaƙulo mana su, ka ba su nasara. Duk inda na ƙwarai yake Allah ya ba shi nasara. Duk inda mugu yake Allah ka taushe mana shi. Allah kakka bari mugu ya ci.
Wannan daga ɓangaren 'yan siyasa da malamai kenan, amma daga ɓangaren gama garin mutane, da alamu al'ummar arewacin Najeriya tun gabanin a faɗakar da su sun riga sun hankalta, domin kuwa duk inda Atiku Abubakar ya je zai kamfen a jihohin Najeriya za ga an yi dafifi. Misali abin da ya faru a jiya, ziyarar da ya kai jihar Adamawa, an ga wani taro wanda ba a taɓa ganin irin sa ba a taron siyasa. Dubi yadda miliyoyin mutane al'ummar jihar Adamawa suka fito domin nuna goyon bayan su ga Alhaji Atiku Abubakar, wanda hakan ya ji hankalin mutane ƙwarai da gaske. Yadda kuka an yi wannan dafifin, haka aka yi a Kano, haka aka yi a Jigawa. Sai dai jama'a bata kai yawan haka ba, domin ana ganin ma kwata-kwata ba taɓa ganin taron siyasa wanda ya cincirundo irin wannan ba ga wani ɗan siyasa a wannan karan, sai Alhaji Atiku Abubakar wanda ya samu wannan wato ko tagomashi na mutane A ziyarar da ya kai jiharsa ta Adamawa.
A candidate that is prepared from day one to unify Nigeria and govern Nigeria.
I just want to say on behalf of the Presidential Campaign Council, thank you, Nigeria. We love you all.
Ma na fi ganin kaman Atiku wannan karan fa zai ci.